Lose ba shine ƙarshen tafiyar ba. Idan kana jin hasara tana hana ka ci gaba, to baka fahimci rayuwa ba tukunna. Asara ba matsala ba ce. Matsalar ita ce yadda muke karɓar hasarar babu tunani. Mu sani cewa ba kawai riba ba ce take gina trader. Asara ce da muka san yadda za mu iya sarrafa ta cikin hikima. Ma'anar hasara na nufin rashin samun abun da ka sa rai, ko a kuɗi, dama ko kuma nasara. Haka ma a trading, asara na nufin trade da bai tafi daidai kamar yadda muka zata ba. Asara na iya zuwa saboda rashin ƙwarewa, rashin bin strategy, emotional trading, rashin risk management. Ba za mu taɓa iya guje ma lose ba, sai dai za mu iya zama mafi ƙarfi fiye da shi. Amma fa mu sani, asara tana da darasi mai yawa. Tana nuna ma kuskurenka domin ka gyara. Tana koya ma patience, haƙuri, domin ka san yadda za ka iya mu'amalanta kowace kasuwa. Tana gina experience. Tana koya ma control na emotion naka. Mafi yawan mu, kuskuren da muke yi, zuciya tana fara fin ƙarfin mu ne a yayin da muka fara fuskantar wasu asarori. Muna fara revenge trading. Muna ƙara risk ba tare da tunani ba. Muna rasa confidence. Wasu trader suna haƙura da kasuwar ne gaba ɗaya. Duk wa'innan sauka daga tsari da mallaka ma zuciya ragama shine ya haifar da su. Mindset na trader mai nasara yana ɗaukar loss a matsayin wani ɓangare ne na game ɗin. Haka ma baya haƙura da kasuwa domin wani kuskuren shi, sai dai zai ja da baya domin ya ƙara inganta kasuwancin shi. Idan har ka gane hasara ba tana nufin kasawa ba, sai dai tana nufin kana cikin tsari ne na koyo, kuma za ka iya cimma duk abin da kake so.